Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau bisa binciken da muka gudanar wajen abubuwa na ɓangararruka daban-daban, musamman ma a binciken da muka gudanar wajen Kaduna da kuma Kano izuwa Abuja, izuwa Jos, har izuwa Neja Delta, har izuwa Kogi, har izuwa Rivers, har izuwa Sokoto, izuwa Bauchi, har izuwa Jigawa, har muka ruga Anambra. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, muka zagaya izuwa ɓangaren gabacin Najeriya, sannan muka ruga Maiduguri, Gombe, Adamawa har izuwa cikin Yola. Mun zagaya jihohi daban-daban har izuwa cikin Kebbi da dai sauransu. Ba komai ne yasa muka yi wannan zagaye ba sai bin bakunan mutane, kuma domin mu tabbatar da wasu abubuwa da mutane suke so su sani. Shin a cikin masana'antar shirya fina-finai wanne jarumi ne ya fi kowane jarumi farin jini, kuma wanne jarumi ne ya fi kowane jarumi baƙin jini, wanda wace jaruma ce ta fi kowace jaruma farin jini, bugu da ƙari wace jaruma ce ta fi kowace jaruma baƙin jini? A ɓangararruka daban-daban da muka tattauna da mutane daban-daban, musamman ma a ɓangaren mata, mun ɗauko wannan babbar jaruma mai suna Hauwa Waraka. Hauwa Waraka ta tattofa albarkacika bakinta da yawa, inda wasu abubuwan da ta faffaɗe su kuma abubuwan sun yi daidai da ra'ayin mutane. Musamman ma da muka bincike zuwa ɓangararruka daban-daban, musamman ma a wasu jihohi, kamar idan muka ɗauko jihar Jigawa. A cikin nan jihar Jigawa, a nan muka samu mafi rinjayen mata inda suka faɗi maganganu da yawa akan wannan babbar jaruma mai suna Hauwa Waraka. Hauwa Waraka, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya BBC Hausa sun tattauna da ita, inda BBC Hausa suke tambayar ta shin wanne dalili ne isa tafi ɗaukar acting na ɓatanci, ma'ana kamar bariki ko kuma dai ɓangaren abubuwan da ya watsewa kamar ɓangaren bariki da kuma karuwanci. Wannan jaruma take cewa tabbas kowace jaruma akwai yanayin act ɗin da ya dace da ita, amma babu acting ɗin da ba za ta iya bugawa ba, sai dai an fi bata acting ɗin bariki ba don komai ba sai don ta fi cancanta da wannan guri, da wannan guri kuma ta fi dacewa. Amma ku sani cewa idan ita fa tana yin wannan abu ne ba don komai ba sai don kawai cewa yawanci daraktoci suna bata wannan acting, amma ba halinta ba ne. A kowane da yawa inda take maganganun cewa mafi yawancin mutane sukan ɗauke ta a matsayin cewa ai abubuwan da take aikatawa a fim a gaske ma tana aikata hakan, kuma inda mutane da yawa suke mata kallon cewa ai a gaske tana aikata karuwanci, inda wasu da yawa kuma suka ƙara da cewa a gaske tana aikata bariki kamar irin shaye-shaye na zamani. Sannan kuma inda wasu da yawa, inda ita kanta wannan jaruma ta ƙara da cewa tabbas akwai waɗanda da yawa inda suke ɗaukar ta yar bariki, inda ma wasu direct sukan kai jaruman Kannywood, wato jaruman wasan Hausa, wuta, inda wasu da yawa suka ce ai da kamar a ce wuta a hannunsu take kuma aljanna a hannunsu take, to babu wani ɗan fim da zai shiga cikin aljanna, ba don komai ba sai don suna ganin cewa ai jaruman fina-finai babu abin da suke sai ɓatanci ga addini da kuma wasu abubuwan. Inda wannan jaruma ta ƙara da cewa tabbas mutane da yawa suka yi wa jaruman fina-finan kallon ɓatanci, kuma sukan ɗauke su ai 'yan iska ne, 'yan bariki ne, musamman ma mu mata. Mu mata an fi mana wannan kallon, inda dukkanin wata mace idan aka ganta a masana'antar shirya fina-finai akan ɗauke ta kawai karuwa ce ba wata ba, inda wasu da yawa sukan ɗauki matar Bahaushe kuma matar da take shirin fina-finai akan ɗauke ta ai karuwa, ba ruwansu da cewa akwai wani kasuwanci da take yi a gefe. Ai kawai idan aka ga tana tara kuɗi, to kawai ta tara kuɗi ne a neman maza da kuma neman 'yan uwanta mata. Wannan abu yana matuƙar ciwo mu. A ɓangaren maza kuma mun tattauna da ɓangarurrukan mutane daban-daban inda suka ɗauki jarumai daban-daban, inda kuma suka ɗauko wani babban jarumi, inda shi kansa wannan babban jarumi ya tattofa albarkacin bakinsa, inda kuma ya ƙaurin suna ta ɓangarurruka daban-daban. Sai dai wannan babban jarumi shi kansa, ku sani cewa za mu tattauna da shi, kuma a yanzu wannan maganganu da ya faɗa za mu gaya muku, kuma za ku ji abubuwan da ya faɗa. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai suna AA Kasada TV, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi.